Da duk wani masoyi ga manzo Allah nan. To kai da kake cewa rabu da kowa, wajen Shehu ka sato, satar amsa ka a wajen Shehu ka karɓa. Ya ka je ka aje mana. Yace na ga wani irin ban mamaki da Shehu yake nuna na soyayyar manzo Allah. Ya tsaya gaban annabi yana kuka, ya jike sharkaf. Yace kullun Shehu yana ɗaukar lokaci ya daɗe a gaban rauda. Ranar da aka ce Shehu zai ba wajen annabi, sai Shehu ya fashe da kuka. Wai yake cewa manzo Allah, zan dawo kuwa? Zan dawo kuwa ya Rasulullahi? La ilaha illallah. Ya ce 1970, domin 1969 Shehu bai samu zuwa aikin hajji ba, amma da 970 da Shehu ya je, Barhama Jobe ya ce sai na ga duk shiga da zai yi gaba manzo Allah sai ya canja kaya. Ya ce to yau kuma fa ga wani sabo. Na ce Shehu kuma wannan menene? Ya ce ina son kayan nan ne su ji kanshin gaban raudin manzo Allah, to da su Senegal ina sawa ina fankama kawai. La ilaha illallah. Wannan wani irin soyayya ne ma. To ya ila al'alamin, wai sai mutum ya zo ya ce maka wai saki kowa ka kama annabi, ko saki kowa ka kama annabi, ka bar Shehu Ibrahim ka kama annabi. To mu kuma shi wannan ya gaya mana ma hubbu khairul khalqi hubbu siwahu bil qalbi allazi ahyahu sirru sanahu falastu arumul wasla min ghairi hamidin fada anka mahbuban siwahu wa hahu fa inna jamalan ghaira waji Muhammadin nafahu jamalul Mustafa wa mahahu huwa al husnu wan nurul mubinu faman nahala hadratihi bil hubbi nala munahu huwa al kullu minhu al kullu haqqan wala akun ujassimu ma'anan iz kasattu sanahu. Yace ni a yadda nake soyayyar wani manzan Allah ma tuni ta shafe a zuciyata.